Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 29. Naƙuda take da tabbacin ba za ta koma auren Hamza ba. Allah ta roƙa ya bata shi. Tana naƙuda take roƙon Allah ya musanya mata da mafi alkhairi idan har ya ƙaddarta mata sake yin wani zaman auren. Za ta yi, za ta sake daga farko ba tare da maimaita kuskuren da ta yi a baya ba. Yara da yawa sun tashi ba tare da iyaye ba, wasu ma mutuwa ce gaba ɗaya ta raba su. Dan kafin ta haihu take faɗin yadda yara ba za su taɓa zama dalilin da za ta yi zaman auren da ba ta yi niyya ba. Da mama ta ji har cewa ta yi ba ta da hankali ne? Ba ta ɗanɗana zafin naƙuda ba. Yanzu ko ba naƙuda ba, ga yarinyar nan a hannunta, ga ɗayar nan kuma a hannun babanta, amma ba za ta taɓa koma mishi ba. Na miki alƙawari na saɓa, na sani. Zan canza saboda su. Karki tunanin zan kalli yarana in musu ƙarya. Wallahi zan canza Hindu. Karki raba ni da ki. Ki min kowane irin hukunci amma ban da wannan. Kanta sake girgiza mishi tana saka shi jin wani abu ya buɗe a zuciyar shi. Ya miƙe da sauri, ya miƙa mata Suhana da ta yi bacci a jikin shi yana juyawa. Idan abin da yake ji kuka ne zai ɓalle mishi, to ba zai yi a gaban yaran shi ba. Ba za su fara ganin kukan shi tun kafin su girman fahimtar ƙarfin zuciya ba. Ko da ya kama hannun ƙofar ya buɗe yana fita, jan ta yi a hankali, ba tare da ya kalli inda su Abba suke ba, ya taka yana nufin hanyar da za ta fitar da shi daga asibitin. Ko babur ne zai hau zuwa gida, idan ya ji ya nemi kuɗin da zai bashi. San bai ma ji Abid da yake kwala mishi kira ba har sai da ya sha gaban shi. Abid, ka kai ni gidan Fodiyo, ya furta. Abid ɗin na ɗaga mishi kai, suka ƙarasa wajen motar shi, ya buɗe ya shiga ya zauna yana jan murfin. Har Abid ya zagaya ya shiga bai ma sani ba. Dan ya nutsi yana jin yadda ba tsaga ɗaya zuciyar shi take ba. Wajaje ne daban-daban yake buɗewa, yana sanar da shi ba iyaka ƙirjinsa ciwon zai tsaya ba. Babu kowa a gidan sai Fodiyo. Yana zaune akan kujera a falo da mok a hannun shi, da Hamzan bai san ko meye a ciki ba. Sallama Hamzan ya amsa da wani irin sanyin murya. Shi ma bai ce mishi komai ba, ya wuce ɗaya daga cikin ɗakunan baccin gidan zuwa ban ɗaki. Wanka ya fara yana jin kamar an sake mishi fatar jikin shi saboda iskar da yake jin tana shigar shi ko ta ina. Sai da ya fito ne ya kula da ɗakin Fodiyo ne. Cikin kayan shi ya samu riga da wando. Ya san su duka ba sa rabuwa da sabon kayan ciki, ko don abokai baƙi, ko kuma buƙata haka ta taso a tsakaninsu. Har turare ya samu ya ɗan fesa. Sai da ya dafe ƙirjin shi saboda ciwon da yake jin yana mishi, sannan ya samu ya fito yana dawowa fala. Waje ya samu ya zauna. Sai yanzu ya kalli Fodiyo da idanuwansa suka yi zuru-zuru. Gabanka da mai hasken fata, kamar jini ne ya kwanta a ƙasan idanun shi, da yake nuna alamar rashin wadataccen bacci. Duk abin da Hamza yake ji bai hana shi faɗin, "Fodiyo, lafiyarka kuwa? Ka ga yadda ka rame?" Kallon shi Fodiyo ya. "Me aka yi?" Ya tambaya a madadin amsar tambayar da ya mishi. "Abdulhafiz bai faɗa mana ba. Ya ce ba hurumin shi ba ne. In kana so mu ji za ka faɗa mana da kanka. Me kai Hamza?" Numfashi Hamza ya ja yana gyara zamansa a cikin kujera. Da wani irin yanayi a fuskar shi ya ce, "Kuskure. Fodiyo, kuskure ne." Daga mishi kai Fodiyo ya. "Rayuwar mu cike take da tarin kuskure, Hamza." Da sauri Hamza ya kalle shi. "Ba za ka mun faɗa ba?" Fodiyo ya girgiza mishi kai. "Zan maimaita maka abin da ka sani ne. Ka yi kuskure, baka kyauta ba. Duk ka san wannan, Hamza." Fuskar shi Hamza ya saka a cikin tafukan hannayen shi yana jin duniya tana mishi tsaye waje ɗaya. "Kana da sa'a ɗaya, in dai zaka tsarkake zuciyarka, in dai zaka roƙi Allah da dukkanin zuciyarka zai yafe maka." Buɗe fuskar tashi Hamza ya, Fodiyo na jinjina mishi kai. "Haka Abdulhafiz ya ce min. Tun da raina bai zo wuyana kafin in gane kuskuren da na yi ba, ina da sauran rabo. Ka san Abdulhafiz ya ja min ayoyi da hadisai, yana ƙara kashe min zuciya." Murmushi Hamza ya mai sauti, ba dan ya samu sauƙin abin da yake ji ba, sai dan Abdulhafiz ne, ƙaunar shi a wajensu mai girma ce. Shi yasa yake jin abin da Abdulhafiz ɗin ya masa har ƙasan zuciya. Shi kanshi Fodiyon ma da murmushi a fuskar shi. "Hindu ta haihu," Hamza ya furta muryar shi can ƙasan maƙoshi. Wannan karan murmushin da Fodiyo ya yi har cikin idanuwansa ya kai. "Ka ce min ba wasa kake min ba." Hamzan kanshi bai san murmushi ya ƙwace mishi ba, murmushi tun daga ƙasan zuciyarsa. Amna da Suhana.
Yatsunsa biyu Fodiyo ya ɗaga ma Hamzan da yake jinjina mishi kai yana murmushi. Congratulations man, Allah ya raya mana su. Abin da bai taɓa faruwa da Hamza ba ya ji a yanzu. Yanayi ne da ya ɗauka ba kowa Allah yake halitta da shi ba, wato kunya, kunyan mata Fodiyo. Amin. Ya amsa da wani irin yanayi da ya sa Fodiyo kwashewa da dariya. Haran shi ya ɗauka zai jima wani abu bai saka shi nishaɗi ba. Amma ɗaya daga cikin kyautar da Allah ya wa ɗan Adam ita ce mantuwa. Kunya ta kake ji yau? Hararar shi Hamza yi. Zai magana kenan wayar Fodiyo ta ɗauri wuri. Hakan ya hana shi yin magana. Daga Fodiyo ya kwata-kwata Hamza bai gane kan magana ba, tunda baya jin me ake faɗa daga ɗaya ɓangaren. Dan Allah daga nan zuwa gobe ku nemo min da ƙauyukan da aka ce suna wahalar ruwa. Ko guda nawa aka samu ku yi min magana ina jira. Shi ne ma abin da ya fahimta a cikin maganganun Fodiyo ɗin. Sannan ya sauke waya daga kunnen shi. Ganin yadda Hamza yake kallon shi yasa yanayin da ya gani a cikin idanuwan shi tun zaman shi ya dawo mishi. Kamar magana da yake shirin yi na da ciwo tun kafin ya fito da ita. Ina son in gina rijiyoyin da nake da hali ne a madadin Ashir. Ban da wani abu da zan mishi. Hamza ban da shi. Fodiyo ya ƙarasa magana muryar shi na karyewa. Cikin idanuwa Hamza ya kalle shi. Idan ka gina rijiya ko da ɗaya ne a madadin Ashir, ina da tabbacin da zai dawo duniya ko da na rana ɗaya ne, to zai nemo ka. Zai faɗa maka yadda kake ɗaya daga cikin masu ƙaunar shi da bai tabbatar ba sai da ya rasu. Fodiyo ya girgiza a Hamza kai, yana jin idanuwan shi na cikowa da hawaye. A wajen na bashi, a wajen. Hamza ko gawar shi ban tsaya an ɗauka ba. Wace irin ƙauna ce wannan? Numfashi Hamza ya sauke. Shi ma yana buƙatar lallashin nan. Ba Fodiyo ba ne kawai yake cikin yanayi. Ban sani ba, ban sani ba Fodiyo. Cewar Hamza a gajiye, yana ɗora da kawai dai na san ina fatan a riga ku mutuwa. Abin da ban taɓa yi ba. Saboda ina so in samu abin da Ashir yake shirin samu a yanzu. Zunubai na masu yawa ne. Shiru ya biyo bayan magana Hamza. Ba dan ba su da sauran abin faɗi ba, sai dan su duka kowa da tunanin da yake yi. A lokacin ne kuma wayar Fodiyo ta ƙara ringin a karo na biyu. Wannan karan da ya duba, sai ya miƙa Hamza, ganin Mansi ce mai kira. Ajiya zuciya ya sauke yana karɓar waya haɗi da ɗaga ta, ya kara a kunne. Hello? Ya furta. Jin muryar shi ya sa Mansi faɗin alhamdulillah. Ina ka je? Ina ta kiran wayarka a kashe? Na maka text ya fi a ƙirga baka karantawa. Lafiya dai ko? Hamza ya ja numfashi yana fitarwa a hankali. Lafiya ƙalau. Yana jin ita ma ta sauke numfashi. Dama motar ka zan kawo maka, ina ƙofar gidan Fodiyo. Ina zan kai maka? Miƙewa Hamzan yi. Ki shigo ciki. Jan ta ɗan shiru ya sake faɗin ni na ce ki shigo. Sannan ya kashe wayar yana miƙa a Fodiyo, ya karɓa ya ajiye a gefen shi, kana ya tashi ya nufi kicin da kofin da yake hannun shi. Shi kuma Hamza ya fita daga gidan. Lokacin har Mansi ta shigo da motar ta buɗe ta fito. Ganin shi yasa ta ƙaraso wajen shi. Sai dai yanayin fuskar shi ya tsorata ta. Sosai yanayin fuskar shi yasa zuciyar ta doka. Hannu ya miƙa mata ta bashi mukullin. Yau ne rana ta ƙarshe da wani abu zai haɗa mu Mansi. Za ki tafi, za ki goge lambata, za ki goge ni a duk wani shafi na sada zumunta da kike da ni, kamar yadda zan yi da na ɗauki wayata. Cikin bayyanannen tashin hankali da firgici take kallon Hamza. Ina da yara Mansi, ina da yara har guda biyu. Yau da safen nan, ba zan koma bayan in goge rayuwar da na yi ba. Ba ma ni da tabbacin laifukana ba zai taɓa su ba. Hamza yake faɗi da wani irin tsoro da yake shigarsa. Me kake so ka ce min? Ta ina kake so in fara? Ni ban ce za ka aure ni ba tuntuni. Ka faɗa min da bakinka ba za ka aure ni ba. Ban ce kai ka fara ɓata ni ba, amma kana da hannu a ciki. Mansi ta yi magana hawayenta na zuba. Ita ma tsoro ne bayyana a fuskarta. Firgicin ta inda za ta fara daga nan. Ba da Hamza ne kawai namijin da ta taɓa bi ba, ba kuma dan shi kaɗai ne take tare da shi ba. Duk da ya sha faɗa mata yadda ba zai taɓa aurenta ba. Ta kuma ɗauka har zuciyarta ta yarda da haka. Sai yanzu da yake tabbatar mata rabuwa da shi, take jin akwai ɓangaren zuciyarta da yake ganin kamar Hamza zai kasance da ita ne har ƙarshen rayuwarta. Ina da laifuka da yawa na yarda, amma ba zan bari ki ɗora min na lalacewarki ba Mansi. Ba za ki ƙara min da wannan ba. Babu abin da ya faru a tsakaninmu da babu amincewarki. Za mu raba laifin ne daidai. Hamza ya faɗi yana ɗora da wa'azi ya kamata in miki, amma ban da wannan kalaman. Laifukana ba za su bar ni ba. Kar ki sake nema na. Idan har akwai wani ɓangare na zuciyarki da ya taɓa mutunta abotarmu, za ki bar rayuwata. Hannu ta sa ta goge fuskarta. Na gode.
Na gode da komai. Ta ƙarasa murya tana karyewa sannan ta juya. Shi ne namiji na farko a rayuwarta da ya taɓa ƙoƙarin kare ta ba tare da alhakin hakan ya rataya a wuyan shi ba. Namiji ƙwara ɗaya da ta san za ta kira a kowane lokaci ya taimaka mata idan har buƙatar hakan ta taso. Namiji na farko da ta jingina kanta da shi ba tare da ya ture ta ba. Ko bata ba Hamza jikinta ba, a idanuwanta ta ga yadda zai taimaka mata idan ta roƙe shi. Shi yasa yanzu rabuwa da shi yake jijjiga rayuwarta. Sai dai da gaske, akwai wani ɓangare ɗaya da ya wuce zuciyarta da zai ci gaba da mutunta abotarsa har ƙarshen rayuwarta. Za ta bar shi, za ta bar shi kamar yadda ya roƙe ta, duk da bata san inda rayuwa za ta kai ta daga nan ɗin ba. Za ta bar shi. Ba ƙirga kwanaki yake yi ba yanzu, saboda wani irin tsayi da suke mishi wajen wucewa. Rayuwar ma gaba ɗaya baya jin daɗinta, saboda cikin watanni 3 nan, ta kowace fuska rayuwar ta haɗe mishi waje ɗaya. Sa'an na ba su ce suna fushi da shi kai tsaye ba, amma bayan gaisuwa babu wata magana mai tsayi da take haɗa su. Bai samu fuska bara a wajen Affa, balle ya roƙi su sake zuwar mishi wajen Hindu. Hatta Abdulhafiz har yanzu bai huce da shi ba. Ko ya yi ƙoƙarin faɗa mishi damuwar shi baya saurari. Satin da ya wuce ma kai tsaye Abdulhafiz ɗin ce mishi ka daina wahalar da mu biyan Hamza. Kaga abotan nan mun gwada a baya ba ta yi wani amfani ba. Tunda ko shawara ce na baka ban da kima da zaka ɗauka. Shi yasa na daina maka shishigi a al'amuranka. Kai dai mu ci gaba da maganar aiki muna gaisuwar mutunci zai fi. Shi yasa ya ƙyale su, ya bar ma Allah lamuransa. Abdulhafiz ne yake sa ran zai je ya taya shi ba su Anna haƙuri dama. Shi ma kuma ta ɓangaren nashi babu wani sauƙi. Gidan Fodiyo ɗin ma da yakan kwana ya bari. Tunda in dai ba yana falo za su fita shi da Arfat ba, sai dai ya fito ya ga basa nan. Ko abinci suka siyo basa tohowa da shi. Manta nake kasa ke Hindu. Sai in ɗauka kana da aure har yanzu, za ka koma gida ka ci abinci. Arafa ya ce mashi ranar da ya magana sun siyo ta ƙauye ba su taho da shi ba. Abin ya mashi ciwo ba ɗan kaɗan ba. A fuskar shi suke sake goga mashi laifin da ya riga ya karɓi ya yi. Kuma gani yake duk Abdulhafiz ne ya ziga su suke mashi irin wannan abubuwa. Wai a ciki har da Abdallah ma. Jiya da ya zo wajen aiki a makare yake tsokanar shi sai ya dankara mashi magana. Ba za ka gane dalili ba. Wanda ya riƙe auren shi da kyau ne kawai zai fahimci dalilin makarata. Komai ya haɗe mashi waje ɗaya. Babu wanda ke ƙoƙarin fahimtar da shi. Kafar sada zumunta ta WhatsApp kawai yakan hau. Shi ma idan ya roƙi Hindi yana son ganin yaran shi da zai rantse duk ganin da zai musu, kullum ƙara girma suke. Sai ta turo mashi hotunan su. Duk magana da zai yi bayan hoton kuma ba za ta amsa ba. Ko kiran ta yi magana su ba ta wuce ta wasu 'yan daƙiƙu. Da ya ji lafiyar su Sahana take kashewa. Har mamaki yake. Hindi da idan ya fita aiki a tsawon rana bai kira ta ba ta yi ta mita. Idan baka so ka ji muryata, ni ai ina so in ji taka. Amma yanzu kamar bata so ma take amsa wayar shi. Text kuwa bai san adadin wanda ya tura mata ba na ban haƙuri. Baya ma jin ya taɓa ba da haƙuri a rayuwar shi wanda ya kai yawan wanda ya wa Hindu. Amma amsa ɗaya ya samu a tsawon watannin nan. Na faɗa maka komai ya wuce, wallahi komai ya wuce har raina. Amma kuma ta ƙi amsa tayin auren shi da yake yi mata. Idan gidansa ya je don ya ga yaran shi, Asma take ba masu ta kawo mishi. Kuma har ya gama zaman da zai yi tafi ba za ta fito ba. Idan ma ɗaukar su ya kai wa Anna, har ya dawo da su sai dai ta sa a je a amso su. Ya ta kanta Anna ya fi ganin fara'ata yanzu idan ya kai mata su Amna. Yau ma yana zaune a ofis shi kaɗai. Daga inda yake yana jin hayaniyar hira su Fodiyo. Zuciyar shi ciwo take. Duk ya yi zuru-zuru, ya fita hayyacinsa. Wayar shi da ke aje akan tebur ta fara ruri. Jikin shi har kyarma yake wajen ɗauka da ya ga Hindu ce. Hello? Ya furta, kafin ta amsa yana ɗora da ya kuke. Yana jin kukan da bai san na meye ba. Amna ce take kuka ko Suhana? A gajiye Hindu ta cewa ka sani da gimammiya. Ya yi murmushi. Suhana. Ɗan jim Hindu tai. Mama da anti za su fita yau ana wani suna. Ni yanzu ina makaranta, ina da test, amma ban san ya zan yi ba. Yayin da take faɗa mishi, bai ma san ta koma makaranta ba, san ba ta bashi labarin komai da ya shafi rayuwarta yanzu. Motar ta ya jima da kai mata abinta har da takardun. Kuma yana jin daɗin yadda idan ya je gidan yake ganin motar. Bayan su Suhana yanzu ba shi da wani abu nashi da yake tare da ita, sai dai motar. Yana tura mata kuɗi saboda su, duk da kullum cikin siyayyar duk wani kaya da ya san za su burge ta yake yi. Ya gwada sai mata sau ɗaya ta wani irin warware shi, bai ƙara gwadawa ba. Yanzu tsoronta ma yake ji. Tsoron yayi wani abu da zai sake tunzura ta ta ƙi haƙura ta dawo mishi yake yi. Kar ki damu, bari in zo in ɗauke su. Yana jin numfashin da ta sauke, kana ta ɗora da nagode, kafin ta kashe wayar. Ya miƙe ya fita da sauri. Kanshi tsaye nufi mota.
Ya buɗe yana nufa hanyar da za ta sada shi da makarantar su Hindu. A bakin ajinsu ya hango ta. Takawa yake yana son ya tabbatar da abin da idanuwan shi suke hango mishi tun daga nesa. Rabon da ya saka ta a idanun shi tun a asibiti. Watanni 3 cir bai ganta ba. Ta yi wani irin kyau, ta yi jiki. Sai yake ganin kamar ya shekara 3 ne bai ganta ba. Gashi ta mishi wani irin kwarjini. Banda jambaki babu wata kwalliya a fuskarta. Sosai ta yi mishi kyau cikin shigar abayarta kamar ko da yaushe. Sai wani da yake tunanin cikin 'yan ajinsu ne, yana zaune yana riƙe da Amna. Ita kuma ta riƙe Suhana da take ta jijjigawa a hankali. Ko da aka ce mata reno abu ne mai wahala, bata tabbata ba sai da ya zo kanta. Reno har na yara biyu, dan ma kowa a gidan yana taya ta hidimarsu, shi yasa take samun sauƙi. Suhana ce take da wata irin rigima, gashi idan ta fara kuka ko me za ka yi ba za ta yi shiru ba, sai ta yi niyyar hakan dan kanta. Amna kuwa in ba yunwa take ji ba, ko ba ta jin daɗin jikinta, da wahala gaske ka ji kukanta. Amma Suhana ko wanka za a yi mata, har maƙota sai sun sani. Hannu Hamza ya miƙa ya karɓi Suhana ya saba ta a kafaɗa shi ya shiga jijjiga ta. Magana yake mata a hankali cikin harshen Fulatanci yana shafa bayanta. Kamar haka take jira kukan nata ya fara sauƙi. Cikin mintuna ƙasa da 5 har ta yi shiru. Da alama bacci ma take shirin yi. Kallon sa Hindu take, tana kallon yadda Hamza yake yi da Suhana, kamar reno na ɗaya daga cikin abin da aka haife shi da iyawa. Sud ne a jikin shi mai guda uku, ba a saka ta saman ba, daga ta cikin mai dogon hannu, sai kuma 'yar jaket ɗin da ke sama. Ɗan murmushi ta yi, da gaske take ranar da ta ce mishi komai ya wuce mata, saboda a sujjada ta dinga zubar da hawayenta tana roƙon Allah ya yaye mata dukkanin damuwarta. Yanzu kan hamdala kawai take saboda yadda komai ya nutsar mata. Ita ce yau take kallon Hamza, gashi a gabanta, amma kyawun shi bai mata wani abu ba. Asali ma salaf take jin zuciyarta a kan shi. Sai take jin kamar ba kalar ƙaunar da ake faɗi ta yi wa Hamza ba. Kamar daidaito da ya da kalan mijin burinta ne. Abin da ta so a tattare da shi ba komai ba ne. Yanzu kuma da ya buɗe mata idanuwanta, sai take kallon shi a shi kaɗai. Take kallon shi babu tarin dukiyar nan, babu izza da kyawun shi. Hamza take kallo. Hamza da ya wasan cikar shekara da aurensu. Hamza da ya shigo mata a bige a darenta na farko. Hamza take kallo da ya sa ƙirjinta ɗaukar zafi kamar ana hura mata wuta a cikin shi. Sosai yanzu idanuwanta suke a buɗe, tana ganin Hamzan da ya sa ta kuka kamar ba za ta daina ba. Sai take jin kamar ba watanni 3 ba ne da rabuwarsu, saboda inda take hango shi da matuƙar nisa a rayuwarta. Shi ɗin ba komai ba ne a wajenta a yanzu, sai baban su Suhana. Ko ɗazun da za ta fito da mama take magana yadda za ta yi da su, ko za a ɗauko mata mai aiki ne da za ta dinga binta makaranta tana kula mata da su idan ba sa nan. Amma sai ta girgiza mama kai, ta ce zan kira babansu ya zo ya karɓe su, shi ma ya ɗana ya ji. Ko abu ya kawo sai ta tsinci kanta da faɗin babansa Suhana ne ya kawo. Ya tashi daga Hamza a idanuwanta, saboda idan ta kira shi da haka, zai zama akwai wani kusanci a tsakaninsu da yake da ita da shi kaɗai. Amma idan ta ce babansu Suhana, kusancin zai biyo ta kan yaran ne kafin ya haɗa ta da shi. Hakan kuma ya mata har zuciya. Ba ta buƙatar wata mai reno. Courses biyu ne ta aje dama da ta dawo makaranta, saboda tana tsoron ga ciki kamar ba za ta iya ba. Tunda project ɗin ma a lokacin kaf zanen Hamza ne ya mata, har aka kusan kama ta wajen kare kanta. Dan ma ya sa ta yi rubutun da kanta, kuma ya yi mata bayani da yawa a kai. Da ba ta haye ba, tsaf za a gane ba ita ta yi ba. Mu je sai in baka kayansu, suna mota. Ta furta tana miƙa hannunta ta karɓi Amna. Na gode Faruk, ta faɗi tana yin gaba. Hamza ya bi ta a baya, har ƙasan zuciyarsa yake jin yadda ko arzikin gaisuwa bai samu a wajen Hindu ba. Suna zuwa mota ta ɗauko jakar kayayyakin da ta san za su buƙata, har madararsu da sai sun ga haza suke sha ta haɗa musu. Ta san yana da kujerunsa a duka motocin shi. Na tata motar ma shi ya siyo ya kawo. Ta dai raka shi har mota ne ya zaunar da su. Idan Suhana ta yi fitsari baka canza mata famfas ba kuka za ta yi. Yadda take mishi bayani za ka yi tunanin ba za ta sake ganin su ba. Murmushi yayi. Hindu ya kira a hankali. Amna ba ta so a kwantar da ita akan bayanta. Za ta farka. Gyara tsayuwar shi yayi. Hindu ya sake kira. Sai lokacin ta kalle shi. I got this. I got them. Na ‘yan awanni ne. Ki yadda da ni, zan iya. Kai ta jinjina mishi. Yanayin fuskarta yana nuna mishi ko kaɗan bata yadda zai iya kula da su ɗin ba. Kuma haka ɗin ne. Duk da tun suna jarirai suna awa 5 tare da shi. Wani lokacin ma fiye da haka. Kewar yaranta take yi tun ma kafin su bar wajen. Ko a gida wani ya karɓe su, Alkunya kawai take. Dan ji take in ba ita ba, babu wanda yake fahimtar abin da suke so. Babu wanda zai kula da su kamar yadda ita ɗin za ta kula da su. Da na fito zan kira ka, in suna kuka ka kira ni dan Allah, kaji. Kai ya gyaɗa mata. A yi test lafiya, Allah ya ba da sa'a. Kallon shi take kamar zai tafi da wani ɓangare na zuciyarta. Har ya shiga mota yana kallonta tana ta ƙoƙarin leƙa su. Duk da tintek ne a gaba ɗaya gilashin. Kai kawai ya girgiza yana dariya. Da har yanzu tana ƙarƙashin ikon shi, da test ɗin yau an haƙura da shi. Zai ja ta su shiga mota ne su tafi gida saboda ya san da wahala ta samu nutsuwa har ta iya rubuta wani abin kirki. Yana hanya ne ya ga kiran Fodiyo. Bai ɗaga ba, sai da ya sauka daga titi ya yi fakin. Ba zai amsa waya yana tuƙi da su Sahana a motar ba. To fa, wai aka ce idan kaga kare yana shinshina takalmi, to alamun ɗauka zai yi. Anya Hindu, wayannan soyayyar yaran nan ko ba za ta mai da ke gidan Hamza ba? To, ma ji ma gani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.